Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ko kana da ƙarancin ruwan maniyyi kuma kana so ka ƙara? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Yawan ruwan maniyyi a jikin namiji shi ke nuni da ƙarfin sha'awar da ke gare shi. Ita kuma sha'awa ita kan sa namiji ya ji yana da buƙatar saduwa da iyalin shi. Kuma a lokacin saduwa matar za ta ji shi da ƙarfin da ya kamata, wanda hakan kan sa ma'aurata yin nishaɗi da matuƙar jin daɗi da kuma zubar da maniyyi mai tarin yawan gaske da biyan buƙata a lokacin inzali. Yawan maniyyin da ke fita a yayin inzali yakan sa namiji samun gamsuwa tamkar bai taɓa saduwa da mace ba. A yayin da ƙarancin ruwan maniyyi kan sa namiji ya yi inzali ba tare da jin wani daɗi kamar yadda ya kamata ba. Wannan yakan rage ƙwazo da ƙarfin namiji a yayin saduwa. Lokuta da dama namiji kan ji sha'awarsa na ja baya, sai ya rinƙa tunanin ai wataƙila basir ne, musamman a al'adarmu. Alhali akwai abubuwan da ba su da alaƙa da basir masu haifar da haka. Namijin da ke buƙatar samun yawan maniyyi to zai dakata daga yawan jima'i. Sai ya nemi ƙwan kaza guda biyu da albasa da man zaitun, sai ya soya. Kada a saka magi, amma a saka gishiri kaɗan. A tabbatar an soya da kyau, sai a ci da safe ko da yamma. Wasu mutanen albasa na kumbura musu da ciki, amma idan aka soya ta ta soyu, to ba wani lahani da za ta haifar. Kada a rinƙa ci har a ƙoshi, domin ba tuwo ba ne da ake yi wa cin mai jin yunwa. Ƙwai protein ne ba carbohydrate ba ne, don haka kaɗan ake ci, ba cika filet za a yi a zauna a yi ta faman ci ba, za a ci daidai misali. Haka kuma za a iya cin ƙwan zabuwa dafaffe, ba wanda aka soya ba. Idan an ci da safe, to sai a nemi kunun alkama da yamma sai a sha. A dinga yin haka akai-akai, za a yi wa Allah godiya insha Allahu. Allah ya sa mu dace, amin.